Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam 1447, wanda ya dace da 14 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Naml. Mun tsaya daidai aya ta 83. Allah subhanahu wata'ala ya ce, bayan Allah ta'ala ya bayyana mu wato irin abubuwan da za su faruwa a yayin tashin alkiyama ko kuma gab da afkuwar tashin alkiyama, Allah ta'ala ya ba mu labari cewa akwai wata dabba daga cikin ƙasa da Allah subhanahu wata'ala zai hido ma mutane, zan ma mutane magana cewa lalle mutane ba su yarda da ayoyin Allah ba subhanahu wata'ala. Sai Allah ta'ala ya ce, wa yawma nahshuru min kulli umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Wa yawma, kuma ka tuna ma mutane ranar da nahshuru, za mu tattara, min kulli ummatin, daga kowace al'umma, faujan, wasu jama'a, mimman yukazzibu bi ayatina, daga cikin wanda yake karyatawa da ayoyin, fahum yuza'un, to ana ture da su, an turo su, an koro su domin a kai su a inda Allah subhanahu wata'ala zai yanke musu hukunci. Ma'ana, Allah ta'ala a wannan aya yana bayyana mu cewa abin da zai faruwa ranar alkiyama da yadda Allah ta'ala zai tattara azzalimai masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala, masu ƙaryata manzannin Allah, a tattaro su domin a kawo su gaban Allah subhanahu wata'ala, ba dan komi ba sai dan Allah subhanahu wata'ala ya tambaye su dangane da abin da suka aikata. Da an yi tambaya kuma Allah ta'ala ya yanke masa hukunci, domin Allah subhanahu wata'ala sarki ne mai adalci. Kaga yana iya kawai da ya tara sai tura su wuta, amma Allah ta'ala zai sa a tara mai su wuri guda ɗaya dan ya musu tambayoyi, dan a riga a san cewa lalle Allah ta'ala zai masu hukunci ne ba wai saboda zalunci ba, zai masu hukunci ne domin abin da suka aikata rayuwarsu ta duniya na rashin ba da gaske su ga Allah subhanahu wataala. Allah zai haka ne saboda kwankwasa musu zukata, saboda tir da Allah wadda rai game da abin da suka aikata a rayuwarsu. Kuma Allah ta'ala zai haka ne saboda kaskantar da su, saboda wulakantar da su, domin a duniya Allah ya lallaba masu, ya yi ta lallashinsu, ya yi ta lallaba su, su ba da gaskiya ga Allah suka kiya. A duniya Allah bai wulaƙanta su ba, Allah ta'ala bai musu wani abu da za a cewa na cin mutunci ba. Allah ta'ala yana ba su ci, yana ba su sha, yana ba su sutura, yana ba su kasuwanci, yana ba su aiki, yana ba su makami, wanda duk da kayan Allah ne suke tinkaho a duniya. Kaga Allah ta'ala bai wulaƙanta su ba. Amma ranar alkiyama Allah subhanahu wataala zai ci, tunda na muku, na yi ta lallaba ku, na yi tabin ku a hankali domin ku ba da gaskiya da ni, ku ba da gaskiya da irin wannan ranai, to yau ga abin da za na muku, yau wulakanci zai same ku.
Yau ga gaban idanun duniya gaba ɗaya zan kira kowa ɗaya cikinku domin in tambaye shi me ka aikata a rayuwarka ta duniya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce hatta idza ja'u, har lokacin da suka zo, ana nan ana nan kawai sai ga su. Ma'ana lokacin da aka zo aka tsayar da su gaban Allah subhanahu wataala a wurin tambaya, wurin da za a yi tambayoyi da amsa, tambayoyi da amsa. Qala, sai Allah subhanahu wataala ya ce masu akadzabtum bi ayati, shin da gaske kun ƙaryata ayoyina? Walam tuhitu biha ilman, alhali kuma ba ku zagaye sani da su ba. Amma da kuntum ta'maluna, koko menene kuke aikatawa rayuwarku a duniya? Me kuka zamanto kuna aikatawa? Ƙaryatawa kuka yi alhali ba ku gama sanin ayoyin Allah gaba ɗaya ba, ko a me kuke aikatawa a rayuwa? Ma'ana wace aƙida ke gare ku? Me kuka yarda da shi game da ni? Kun yarda da ni Allah ne abin bauta, ni Allah ne abin biya, ni Allah ne mai doka wadda doka ta za a bi, ko koya abin yake? Ku bani labarin abubuwan da kuka aikata. Saboda wannan tambayoyi da Allah subhanahu wataala zai musu guda biyu, saboda su ba mutanen arziki ba ne, mutanen tsiya ne, ba mutanen ƙwarai ba ne, mutanen banza ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Allah ya ce mutumin banza bai yi sadaka ba, bai gaskata ba, sa'an nan kuma bai sallah ba, sai dai ya karyata Allah, ya karyata manzon Allah, ya karyata alkur'ani mai girma, kuma ya juya ma Allah da manzon Allah da alkur'anin baya. Sa'an nan ya ce wurin iyalin shi yana takama, yana alfari, yana kuri. Allah ta'ala ya ce to wannan mutumin halaka ta tabbata gare ka, sa'an nan halaka ta tabbata gare ka. To waɗannan mutane da Allah ta'ala zai tambaye su yayin da rayuwarsu haka take, ba gaskatawa, ba sallah, ba imani, ba aikin ƙwarai, sai karyatawa, sai aikin asha, to ba za su iya ba da amsa tambayar da aka masu ba. A lokacin nan hujja ta tsaye a kansu, kuma ba su da wani uzuri da za su ba Allah subhanahu wataala haƙuri da shi. Kamar yadda Allah ta'ala ce hadha yawmu la yantiqun wa la yu'dhanu lahum fayatadhirun. Allah ya ce wannan ita ce ranar da mutane ba za su yi magana ba. Ga mutum da baki amma ba zai magana ba. Wala yu'dhanu lahum, kuma ba a ma masu izinin yin magana din. Allah ya ce fayatadhiruna, balle ma su ba da haƙuri su faɗa hamzarinsu ranar alkiyama. Mutum ya kiyaye, ya kiyaye zuwa wannan rana, ranar da baka yi abin ƙwarai ba, ranar baka da ta cewa. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Wannan rana azaba ta tabbata ga mutane waɗanda suke ƙaryata Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan mutane ba za su iya ba da amsar tambayoyin da Ubangiji Allah subhanahu wataala zai masu ba. Haka wannan rana take. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu aikata ayyukan ƙwarai a wannan rana, domin mu ci amfaninsu, mu samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin wannan rana. Sai Allah ya ce wa waqa alaihimul qawl, wa waqa alqawlu alaihim.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa waqa alqawlu alaihim, kuma magana ta tabbata a kansu. Magana ta azaba ta riga ta tabbata a kansu. Me yasa? Allah ya ce bima zalam, saboda zaluncin da suka yi. Wa hum la yantiquna, Allah ya ce ba za su yi magana ba. Mana za su gigici, za su rasa ta cewa a wannan rana, ba su da wata amsa. Domin mai ba sai aiki na ƙwarai ba, ba sai abin da zai tseratar da su ranar alkiyama ba. Saboda babu amsa.
Domin a rayuwarsu ta duniya sun zamanto suna zaluntar kansu, suna cutar kansu, suna yi ma kansu ba daidai ba, suna tauye ma kansu haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya ce su cika ma kansu. Mutumin da bai sallah, bai azumi, ba zakka, duk wani abu na addini mutum bai, waye cuta? Ba kan shi ya cuta ba? Duk wanda ya wannan bai cuci kowa ba sai kanshi. Duka Allah subhanahu wataala yana ce ma ka yi ne saboda akwai irin wannan rana, akwai ranar kin dillanci, akwai ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala. Domin rana ce da in muka yi tsaye gaban Allah ba abin da zai amfanin mu sai aikin mu. Abin da muka aikata shi kare ne zai amfani mu wannan rana. Ko kuma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya samu ma'aikata yawa gare su, kuma su ya kamata a ce muna ta tunanin yi kullum, muna ta tunanin ina kuma wani abu da Allah ya ce mai yi. Amma rayuwarmu ta duniya shaidan ya zo ya ruɗe mu, zukatanmu su ma sun ruɗe mu. A abubuwan duniya su muke tunani wanda za mu yi, to na yi wani, to kuma ina wani na duniya wanda Allah ta'ala bai sanya mu ba shigun shigula. Kai da Allah ya kawo ka wannan duniyan, ya baka ci, ya baka sha, ya baka aikin yi, ya baka hankali, duk yana maka ne saboda ka tsaya ka bauta mashi, ka tsaya ka bi dokar shi.
Gaskiya ne.
Kenan bai kamata ba a ce ka mai da hankalinka wani wuri, wani abu ya ɗauki hankalinka, ka je kana tunanin wani abu daban, alhali ga abin da aka saka kai.
Gaskiya ne.
Kamar mutum ne a ɗauke mai gadi na wata ma'aikata ko na gida ko na wani shago, amma ya ƙi wannan aiki na gadi kuma ana biyan shi. Ya ƙi wannan aiki na gadi ya je yana wasu abubuwa, sai ya bar kowa gidan da aka ɗauke shi ko shago ko ma'aikata, ya tai ko gidan wani su yi ta hira. Wa ya shiga wannan gidan bai sani ba, me aka ɗauko daga wannan gidan aka yi ta da shi bai sani ba. Kuma mai gidan ya zo ya iske ba ya wurin, kuma ya zo ya tarda an ɗauke abin. Dan Allah ya za su yi da wannan mai gidan? To kaga ba daidai ba ne. Allah subhanahu wataala yana so ya same ka inda yake so ya same ka, ya rasa ka inda yake son ya rasa ka. Inda ya kamata a ganka masallaci wurin sallah, a ganka wurin karatu, a ganka wurin koyon addini, a ganka wurin ayyuka waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce a yi, to a ganka waɗannan wuraren. Wuraren da kuma Allah subhanahu wataala ba ya sanya gabawan shi, to ya kamata a ce Allah bai ganka wannan wurin ba. Duk inda ba ya da kyawu to bai kamata a cince ka wannan wurin ba. To don haka kenan in mutum ya ki waɗannan abubuwa da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sanya shi, to kaga ya zalunci kanshi. To ga ka Allah subhanahu wataala ya maido ka wurin shi dada ranar da babu wani mai ɓoye ma Allah subhanahu wataala, ranar da Allah subhanahu wataala shine mai mulkin wannan rana, shine mai mulkin ranar sakamako, ranar da ba wanda ke magana in ba Allah ba, ranar da Allah ta'ala zai ce wa limanil mulkul yau, mulki yau na wane ne? Allah ta'ala ya amsa ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki na Allah ne subhanahu wataala makaɗaici mai ƙarfi. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Allah ya ce a yau za a cika ma kowace rai, za a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. La zulmal yau. Allah ya ce yau wannan rana ba zalunci. Inna Allah sari'ul hisab. Lalle Allah subhanahu wataala mai gaugawan hisabi ne. Da haka kenan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wato magana azaba ta wajaba a kansu saboda sun yi zalunci. Allah ya ce to fahum la yantiquna. Da haka su ba za su yi magana ba a wannan rana. Me yasa? Saboda Allah ta'ala zai dada bakin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Allah ya ce a wannan rana za mu daɗe mu mutane bakunansu, za a tsuke ma baki. Khatim za a yare mai mashi, ba za ka iya buɗe bakin ba. La yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman qala sawaba.
Babu mutane ba za su yi magana a wannan rana ba sai wanda Allah subhanahu wataala ya mashi izini, kuma mutum ya faɗa abin da yake daidai. To Allah ya ce wa tukallimuna aydihim, hannuwansu za su yi mun magana, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce kuma ƙafafuwansu za su ba da shaida da abin da suke aikatawa. Saboda haka wannan rana rana ce da Allah subhanahu wataala zai ci gaba da gwada ma mutane cikakken ikon shi. Ga kada baki, amma bakin ba zai magana ba, sai ma wani abu cikin jikinka wanda baka taba sanin yana iya magana ba, sai Allah ta'ala ya bashi damar yin magana, kamar hannuwanka. Wa tukallimuna aydihim, hannuwansu su za su man magana, in ji Allah. Ka taba ganin hannu yayi magana? To idanu ma za su yi, kunnuwa ma za su yi. Duk waɗannan duka na'urori da Allah ta'ala ya shi ba cikin rayuwa, duk za su ba da shaida a kanka. Duk kamerori ne suna ɗaukar mi, suna ɗaukar duk abin da ka yake aikatawa, don su ke yin aikin. Saboda su za su ba da labari, Allah zai sa su riƙe duk abin da ka yi, su gayi kana tsaye bakinka daɗe, an rihe maka baki ba ka iya cewa a'a. Sai sun kare ka ce lima shahidtum alaina, ka ce ba ganinka da a jinka da sauran sasannin jikinka dan mi ta hatta wata jikinka sai ta ba da shaida kanka ranar alkiyama. Da haka ka sa abin da kake ya ƙoƙarin aikata alherin da idanunka za su ba da kyakkyawar shaida a kanka, haka nan jinka, haka nan fatarka, haka nan duk wani abu na jikinka da hannayenka da kafafuwanka, duk za su ba da shaida kyakkyawa a kanka, matuƙar dai ka yi aikin ƙwarai, ka yi aikin da Allah subhanahu wataala yake so. Saboda haka Allah ta'ala da ya bar mu duniyar nan ba wai ya ba mu yancin mu je mu yi abin da muka ga dama ba. Wannan yanci ne wanda yake da iyaka. Da zaran ka mutu yancin ka ba ya kare ba, kenan an gama da kai. Sai da aka yi da kai baka san inda kake ba, sai an ma wanka, sai an sama sutura, sai an doko ka an sa ƙarami. To ina yanci yake? Tana ka Allah ya baka yanci ne saboda min ka zaɓi bautan Allah, ka kadaita Allah da bauta shi kadai. Yancin kenan. Duk wanda bai bauta ma Allah ba to bai da yanci, ya zamanto bawa, ya zamanto bawan kanshi, ya zamanto bawan shaidan, ya zamanto bawan sha'awan shi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce alam yarau anna ja'alna al-laila.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce alam yarau, shin mutane ba su ga anna cewa lalle mu ba ja'alna al-laila mun sanya dare liyaskunu fihi, domin su natsa a cikin shi. Ma'ana dare a cikin shi akwai duhu, to moce-mocen mutane da kai da kayan mutane da hada-hadan mutane duk tana tsayawa ne da mafarin dare, ko ba haka ba? Yana ragewa sosai. Babbar kasuwa an kaje da daddare bayan magariba za ka iske ta rufe tit, kamar ba ita kai da kawo cikinta ba. Me yasa? Saboda dare. Haka ma lumfashin mutane yana tsayawa sakamakon me? Sakamakon dare. Sannan mutane suna hutawa daga ainihi wahalar gajiya da suka samu a cikin yininsu da suka yi ta kai da kawo. Kowa idan rana ta yi to za ka ana ta kai da kawo, a je a dawo, a je a dawo, musamman masu aikin ƙarfi, masu aikin kayan nauyi, za ga su ba hutawa. Kuma shi rishin huta shi ne farin ciki gare su, shi ne jin daɗinsu. Aiki ne na wahala. Ga azumi ana yi, baka mutum tsakiyar rana ya shaƙiƙe baran shida kayayyaki da ƙyar yake tahiya. Kuma in ya je can ba ya ce to shi kenan tunda ya zo bare ya zaman shi sai gobe. Za ka yayi kwana da ya sauke kayan yana sauri, ai maza a samu wasu kuma.
Saboda haka akwai gajiya mai yawa da mutane suke tarawa. Wanda ma yake cikin ofis zanne yake kawai, sai dai a kawo mai lissafi, shi ma nan wahala ne. Shi ma wannan zaman wahala ne. Yana cikin wannan zaman zafi zai taso mashi. Ka gare cikin wahalar da yake. A duniya babu wani wanda ke hutawa. Ko da ka ga mutum ga yanan cikin hutawa yake, to shi ma dai cikin wahala yake. Yayin da kai kake ta wannan aikin kullum cikin lafiya kake, shi kuma yana zanne bisa kujera, leda wannan kujerar tana taba jikin shi, zama yake yi sai awa 5 awa 6 nan zanne bayan motsawa. Kaga ya motsa sai masallaci, kaga ya motsa sai tila, sai wani abu an ce hito ya gani. To kaga in ya ɗauki lokaci shi ma me zai samu shi? In ya ɗauki lokaci mai yawa shi ma sai kaga zahi ya taso mashi. Ga wadata, ga komi, ga kwanciyar hankalin, ga farin ciki, amma sai ka yanci basir ke gare shi. Kaga wani daɗin ya jawo wata wahala. To dukkan mu gaba ɗaya kowa wahala yake, sai dai kowa da irin wahalar da yake. To Allah ta'ala sai ya kawo mana dare saboda mu samu mu kwanta mu natsu, jikinmu ya mana daɗi. Saboda mi? Saboda mu shirya mu kuma aikin gobe, dan aikin bai kare ba. Gobe ma sai an koma, jibi ma sai an koma, gata ma sai an koma, rana ita kullum sai an tafi. In ka ga mutum bai je wurin aikin shi ba, to uzurin da ke gare uzuri ne mai yawa, ko kuma bai da lafiya. Amma mutum kawai ya ce bai zuwa wurin aiki, to mi zai? Ita duniyar dama haka Allah ya ta. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya ce lalle mun halicci mutum a cikin mai wahala. Dama shi mutum cikin wahala Allah ya kawo shi. Baka inda ya zanna baka hanyar hito daga cikin cikin mahaifin shi cikin wahala yake. Kadiba ga inda yake zanne. Sa'annan wurin hitawa, shi wahala wurin hitawa, mahaifin ma wahala wurin hitawa shi. Kuma ya hito a cikin wahala. Kuma haka za a yi ta rayuwa. Maimakon ya girma shi kenan wahala ta kare, to yanzu sabuwar wahala kuma za ta tunkare shi. Kuma na adam dole ya aiki. Ko ba haka ba? In ba ya da aiki kaga yana ta kuka, kaga yana ta damuwa, inda ya san ciwon kanshi. In ba kasuwa ya ta kuka, in kasuwa kuma ta zo kuma ita cewa ba a barin mutane su huta. Sai ga mutum aiki ya zo kuma yana ta kwana tun da sahi, ba ya hitawa wurin kasuwancin shi sai rana ta yi, saboda ta yi daɗi ya samu karbuwa. A zo bakin shagon shi wurin sana'a shi a yi ta kiran shi ta waya, cika shi ba ya tawa sai 11. To haka Allah subhanahu wataala ya dan adam, in ba aiki ya ce ba aiki, in ga aiki ya ce kuma ya mashi yawa. Ko ba ka dan adam haka yake, in an yi zahi ya ce an yi zahi, in an yi sanyi ya ce an yi sanyi. Yanzu tun da aka ware azumi mutane sun kasa riƙe bakinsu. To ga abin da kuke ta nema na Allah ya kawo. Kowa ce yake anya an ƙara azumin nan cikin sanyi, to ga yanan ba ƙare cikin sanyi. Kin kowa ya bakin shi a yi ta roƙon Allah, Allah da ka kawo mana daɗin nan, Allah ka samu ƙare cikin shi. A'a, ɗimi ake ta yi anya. Tun da ba ku yarda da Allah ba, ga yana ya maido muku zahiri. To wani bayan muke ja mu kan yaƙin mu shagalta da addu'a ga abin, sai mu ta ɗimi, ta ɗimi da yawa. Allah ya kiyaye. Amin. To lalle Allah subhanahu wataala ya sanya mana dare saboda mu huta a cikin shi. Wannan haramu busira, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya muku dare mai haske, mai haskaka muku rayuwa. Kowa na ganin kowa, kowa na ganin abin da zai aikatawa a cikin yinin. Da mabarin ranar da ake ciki mutane za su yi ta kai da kawo a wurin neman abincinsu, a wurin ayyukansu da tafiyoyinsu da harkokin kasuwancinsu da ma wasu abubuwa daga cikin abubuwan da mutane suke buƙata a cikin rayuwarsu. Saboda haka shi ma yini Yini ne rahama ce, nema ce ta Allah subhanahu wataala da ya ma dan adam, sai dan adam ya gode ma Allah subhanahu wataala a bisa ainihi wannan babban nema da Allah subhanahu wataala ya mashi. Inna fi dhalika, Allah ta'ala ya ce lalle a cikin wannan la'ayatin, lalle akwai alamomin ikon Allah li qaumi yu'minuna, ga mutanen da suke ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana dare da yini ɗin nan sun zamanto alamomin ikon Allah ne. Kama Allah ta'ala cikin su yana bayyana mana wato ƙarfin ikon Allah subhanahu wataala, cikakken ƙarfin ikon Allah da kuma cikakken mulkin Allah subhanahu wataala mai girma. Kuma Allah cikin irin wannan yana bayyana mana irin wato sha'anin Allah subhanahu wataala da yake sha'ani ne maɗaukaki, wanda ya zama wajibi saboda waɗannan abubuwa guda biyu, dare da yini da Allah ya mu, wajibinmu ne mu yi biyayya ga Allah, wajibinmu ne mu mika wuya mu shawo ga hukuncin Allah subhanahu wataala. Saboda mi? Saboda Allah ya mana rana kuma ya mu dare. Su kadai Allah ya yi su ne saboda mi? Su ja hankalinmu mu wauta ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa wani wuri Allah ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayatai, da dare da yini mun sanya su alamomi ne guda biyu daga cikin alamomin da suke nuna ikon Allah. Tunda ake ba taba kwana ɗaya ba a ce ran nan ba a yi dare ba ko ran nan ba a yi rana ba, tunda muke kullum sai an yi su. Lokacin da Allah ya ɗiba ma kowa yana yi, sai ga rana tana ta yin ƙasa, tana da ta bace sai duhu ya zo. Aga ai alama ce da take nuna ma wa yake wannan aiki, Allah. Da dare da yini Allah ya ce mun sanya su alama guda biyu daga cikin alamomin da suke nuna iyawan Allah subhanahu wataala a bisa dukkan komai. To kenan su kan suna daga cikin abubuwan da in muna lura da su to imanin mu zai karuwa, son mu ga Allah zai karuwa, neman kusancin mu zuwa ga Allah subhanahu wataala zai ƙara karuwa, musamman ma wanda yake aiki kansu, wanda yake aiki yake sa masu idanu, yaga cikin su waye tsawo, wa ke farawa, wa ke da gaugawa cikin su. Masana kimiyya da Allah subhanahu wataala ba su wannan ɓangaren, su ya kamata a ce sun yi kowa amfana da rana, amfana da dare. Saboda mi? Karatun da suka yi ne. Idan sun zamanto musulmi ne suka karanci wannan ilimi na kimiyya, to wannan ɓangare ya kamata a ce sun yi kowa imani da Allah subhanahu wataala, saboda su sun ga haza, kuma aikin da suke dare da rana kenan. Ka san ilimin kimiyya da fasaha ilimin mutane waɗanda suke kiran mutane zuwa ga bauta ma Allah subhanahu wataala, saboda ilimin mutane da suke cike da abubuwa irin na ban mamaki. Kamar likita, mai ilimin likitanci yana ganin ikon Allah subhanahu wataala, inda yana kawo Allah subhanahu wataala cikin aikin shi, to wannan ɓangaren yayi kowa imani da Allah subhanahu wataala. Saboda da yadda za a baka labarin rayuwa da mutuwa, shi ya riga ya ga haza, ya ga karara, ya ga ikon Allah subhanahu wataala. Domin ya ga mutumin da ya kamata ya mutu amma bai mutu ba. Shi ilimin shi ya nuna mai wannan mutumin ya kamata a ce ya daɗe da mutuwa, ga da rai. Ya ga mutumin da ya kamata a ce ya rayu amma mi ya mutu. Akwai abubuwan mamaki ciki da yawa. Wani likita ya sama wani na'ura cikin jikin shi, ya ba shi lokaci cewa da zarar lokacin ya yi to ya kamata lokacin na cika ya zo a ƙara gyara mai wannan na'urar ga jikin shi, in ba haka ba mutuwa zai. To sai aka yi katari, Allah ta'ala kawai ya kaddara mutumin ya ki zuwa. Haka shekara 2 da dailan ya cika shekara 2, kuma yana ta rayuwar shi. Shi da kanshi ya kira likitan. Likitan na ɗauka ya ce da ranka? Ya ce da raina mana. Ya ce ai shi da ya ga kamar shiru bai dawo ya shi kenan ya riga ya tafi, ya ma daɗe da mutuwa. Ya ce a da ran shi. To irin wannan yana faruwa da yawa cikin alamar likitoci. Kana musulmi, irin waɗannan abubuwa na faruwa sai su ƙara ma imani da Allah Subhanahu wataala. Gari ba kaga mutanen da ba irin tamu ba, da ta kakannin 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 kakanninmu, irin yadda ake fasa su, ana hushi kuma a rayu da irin ci gaban zamaninsu suke ayyukansu, ko mutum ya rayu. Da maka mutum hushi ko munan muna yara, sai mutum ya sati ba ya magana, yana kwanci kawai. Yau gashi maka ma hoshi da sahi, yauwa kaga mutum zanne yana magana, amma yana nema a kawo abinci ya ci. Ba na tambayar likitoci ai ya bashi abinci. Mutanen da kuma sai a daɗe ba a bashi ba, gwargwadon wancan ilimin nasu na zamaninsu, gwargwadon yadda suke mu'amala da mutane. Da in za a hidda ma hauri, marto ce za a abin nan, dan abin nan sai a buga, sai an riƙe mutum nan a riƙe, nan a riƙe, wani ya riƙe kan da ƙari saboda kakka motsa, a samu a buga sai ya hita. To sai a yi maza a dan samu yan maganin nukan da za a baka wanda za su sa kakkan kai ba ƙaba, sai a baka shi kenan. Amma fa zahi fa ba a magana shi. To wani likita na bani labari, ya ce wani likita ne abin ya dame shi yadda ake cire mu mutane hauri, mutane na wahala. Sai ya taho yana tunani, yana ta yana ta tunani, ya shiga dashi. Sinadarin da ake kashe jiki da shi ba ice ne, kunnuwa ne na itace. Kawai yana ta yana cire itace yana sa cikin bakin shi, yana tofarwa, yana ciran ganyen itace, yana ta nazari haka, har sai da ya kai ga kunnuwan wasu itace da ya ciro yana ci, kawai sai ya ji bakin shi kamar ba nashi ba ne, kawai bakin ba na ya ba ne, na wani ne. Sai da ya nisa sai ya rasa wani ice ne, sai da ya koma farkon tahiya kuma ya zo yana cira yana, sai da ya zo daidai wannan sai ya ciro kunnuwa, ya zo ya kawo ma likitoci abu ka yake shi. Ce wannan ya samu magani da hita daga matsalar da ake shiga idan za a mu mutum aiki, a mai aiki yana jin zahi. Ce to ya samu abin da za a yi sa insha Allah a kashe wannan zahi. Sai dai ka ji ana yankan jikinka amma ba ka jin zahi ko kaɗan. Sai a cire ma hauri, ba ka ji ga jikinka ba. Ga kana shi kana kallo ba ana gwada ma, zamani ma ya zo daga yanan ma ana cire maka kana kallo, kuma ba ka shi jikinka. Ko wani ƙato wanda ya kowa zama ƙato ya dankare ka, ba ka shi. Sai dai daga bayan jikinka ya saki sannan ya nuna ma lalle an bige ka. To duka wannan wato baiwa ce ta Allah subhanahu wataala, ilimi ne da Allah ta'ala ya ba dan adam ba dan komi ba, dan ya ƙara samun yarda da tabbas da Allah subhanahu wataala. To da haka duk wanda yake cikin wani fage wanda yake nuna mai kudura da iyawa ta Allah subhanahu wataala, to shi yafi kowa dacewa da imani da Allah cikin wannan al'amarin. Kai ya yarda wannan abin ya zo ya tafi ga banza ba tare da ya ƙari da imanin shi da Allah subhanahu wataala ba. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ta'ala ya ce wa yawma yunfakhu fi sur.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Allah ta'ala ya ce wa yawma yunfakhu fi suri, kuma ka tuna ma mutane ranar da za a yi busa a cikin asur. Asur da larabci shine ƙaho. Asur da larabci ƙaho, ba wai jiki ba. Ƙaho shi yake nihi da asur. Muna ganewa ko? Wa yawma yunfakhu fi suri, wurare da yawa Allah ya ce wa nufikha fi suri, an yi busa a cikin ƙaho. To nan ma Allah ya ce wa yawma, ka tuna ma mutane ranar da ake yin busa a cikin ƙaho.
Ma'ana Allah ta'ala yana ba da labarin tashin hankalin ranar busa ta firgita mafi girma a cikin ƙaho da za a faruwa. Ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa lalle mala'ika Israfila shine wanda zai yi busa a cikin wannan ƙaho da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Allah shi yake ba dama ya ba ya izini, saboda shi ne mala'ikan busa. Saboda haka da farko sai busa, wato busa ta firgita, wanda za a firgita da a rikici, kuma ya tsawaita wannan busa din. Wannan kuma zai faruwa ne ƙarshen rayuwar duniya gaba ɗaya, lokacin da rayuwar duniya ta zo ƙarshe, lokacin da alkiyama za ta tsayuwa akan tababbun mutane, marasa arzikin mutane, mutanen banza waɗanda suke da rai. Idan aka yi wannan busa, shi ke da Allah ta'ala ya ce wa yau mai yunfaku fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi. Duk wanda yake cikin sammai da kasai sai ya firgita. Me firgita? Ha? Me yake ce mai firgita? Yawwa, rudewa. Kowa sai ya rikici, kowa ya rasa abin da za yi. Ballantana busa ta mala'ika. Ita wannan busa busa ce da kowa sai ya ji ta. Babu wani wanda ba zai ji wannan busa ba, kowa sai ya ji ta. An busa ce da Allah ya halice ta dama don kowa ya ji. Allah ya ce duk wanda yake cikin sama, duk wanda yake cikin ƙasa, gaba ɗaya zai rudewa ya firgita ya rikici. Allah ya ce amma illa man sha Allah, sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya so. Hadisi ya zo, hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu ta'ala anhu, cewa wani mutum ya zo wurin shi yake cewa wani hadisi ne wanda kake gaya ma mutane cewa alkiyama za ta tsayuwa zuwa kaza zuwa kaza, kana ta labarai game da. Sai Abdullahi dan Amr ya ce mai subhanallah, ya yi mamaki. To haka ake so duk lokacin da ka yi mamaki to ka bari kalma mai daɗi, ka bari kalma mai kyau, ka bari zance kyakkyawa, ba ka faɗi mummunan magana ba, ba ka yi zagi ba ko ka yi ashar ba ko ka yi wata bakan magana saboda wai abu ya baka mamaki. Matsayinka na musulmi, matsayinka na matashi mara tarbiyya, kawai sai ka ji mutum ya ce kan bura uban nan kai ko shegewa ne. Wannan rashin tarbiyya ne. In kana da tarbiyya, kana da kalmomi da yawa, matsayinka na musulmi mai bin Allah da manzon shi. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗa ma mutane magana mai kyau. To bai kamata ba ce kana faɗin zagi a matsayinka na musulmi na abin ya burge ka ko ya baka haushi. Ha? Kuma ga ya aboki. To saboda haka kenan ba daidai ba ne dan adam ya zanki amfani da mugayen kalmomi. Ba na abun burgewa ba ne. Wannan zagin da kake kana ce ma wani shegewa ne, mala'ika rubuta maka yake ka yi zagi, ɗan banzawa ne. Sai mala'ika ya rubuta. Ana ta rubuta ma zage-zage cikin kundin aikinka. Kuma kai kana ganin kamar wai shine burgewa kai zagi, kai muguwan magana. Wa za ka burgewa? Yi ƙoƙari ka burge Allah subhanahu wataala, ka yi abin da Allah subhanahu wataala zai jinjina maka ya yabe ka. A ce kundin aikinka duk lokacin da ka yi mamaki, duk lokacin da wani abu ya kayatar da kai, to kalma kake faɗi irin wannan, ko subhanallah ko la ilaha illallah. Wani ana gaya mai wani abu sai ka ya ce mugun abu. To mala'iku suna cewa amin akan abin da kake cewa ba. Fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taquluna. Mala'iku suna cewa amin akan abin da kuke gai. Saka duk lokacin da zaka cewa mugun abu sai mala'iku su ce to ya sauka gare ka. Mun shiga uku, tara zaka shiga ba uku.
Tun lokacin da za ka yi wata magana, to mala'iku ba suna tare da kai suna rubutawa. Sai haka sai mu ji tsoron Allah, mu zamanto masu amfani da kalmomi masu daɗi a lokacin da wato wani abu ya burge mu ko kuma muka yi mamakin wani abu. Abdullahi da Amr ya ce bai na yi niyyar cewa ba zan ƙara gaya ma wani mutum hadisi ba har abada, ire-iren waɗannan hadisan. Ya ce amma kamar yadda na ci, lalle ku mutane da sanda za ku gani bayan wani lokaci kaɗan za ku ga al'amari mai girma a cikin rayuwarku. Za a rushe ɗakin Allah, kaza da kaza da kaza, abubuwa za su yi ta faruwa. Sannan sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dujal zai hitawa a cikin al'ummata ya zanna tsawon kwana 40 ko kuma tsawon wata 40 ko tsawon shekara 40. Dujal idan ya zo ko dai kwana 40 cikin duniya ko wata 40 ko shekara 40 zai zo na a duniya ya ɓanna. Sannan Allah subhanahu wataala ya tado Annabi Isa dan Maryam. Annabi Isa dan Maryam ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo to zai kama da Urwa dan Mas'udu, sabon manzo Allah ne. To idan Annabi Isa ya zo, to ainihi Annabi Isa zai nemi dujal duk inda yake, ruwa a jallo. Dama ya zo ne domin ya maganin shi. Annabi Isa zai hallaka shi. Sa'annan mutane su zanna shekaru 7. Bayan an kashe dujal, duniya za ta zanna lafiya, za ta shiga daɗin da ba ta taɓa shiga irin shi ba.
Allahu akbar.
Sai ya kai tsakanin mutum guda biyu ba ƙiyayya. Duk wata ƙiyayya ran nan makiyinka kawai sai ka ji kana son shi.
Allahu akbar.
Duk wata gaba ran nan sai ta tsaya. In ta kakanni da uwaye ce to ta ƙare. Kawai kana tashi ran nan kawai sai ka ga mutunan da ka ce da kai da iyalinka ba kai ba shi. Kawai sai gan ana gaisa ana magana. Me mafari? Dawowa Annabi Isa.
Allahu akbar.
Saboda ya kashe wa? Ya kashe dujal. Tsawon shekaru 7 inji manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah subhanahu wataala ya aiko ma mutane wani iska mai sanyi mai daɗi. Iska ne mai daɗi, ka ji wani iska mai daɗi yana bugunka, ba zahi, iska mai daɗi zai hitawa daga wajen Sham. To babu wani mutum wanda a cikin zuciyar shi akwai ƙwayar zarra ta alkhairi ko ta imani, to babu wani mutum ba sai ta karɓi rayuwar shi ita wannan iska. Inda akwai alheri ko imani a cikin zuciyarka ko, to shikenan. Jin daɗinka ka mutu ka bar wannan iskan mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda mutum yake sai ta bi shi wannan iskan, ko cikin kogon duci can ƙasan duci ƙasa inda iska ba shiga yake ba, irin da ake tunan arziki, tunan zinariya da petrol da uranium da sauransu, waɗannan wuraren inda ka san iska dai na waje ba ya shigowa sai dai na can ciki ne ake amfani da shi. To wannan iskar sai ya shiga wurin. Mutanen wurin ma sai sun ji wannan sanyin, kuma duk mutumin kirkin da ke cikin wannan ramin shi ma sai ya ji wannan iskan, kuma yana ji shi kenan sai ya suke ya mutu. Ya ce wannan magana na ji ta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai tababbun mutane, mutanen banza za su ragewa cikin duniya, za su zamanto mutane ne masu marar nauyi, sun zama sako-sako ba su da nauyi, hankulansu kuma hankula ne irin nami, irin na dabbobin daji. Ka san naman daji da ya ga nama ya yake, zaki da ya je yunwa me yake, kura in ta je yunwa me take, ciyawa take nema komi nama. Ba ruwansu da su salwantar da ran mutum don su ci su koshi. Salwantar da ran rayuwar wata dabba mai rayuwa ba abin da ya sha musu kai. To haka mutane za su koma bayan wannan shekarun 7, ba su sa abin ƙwarai ba, sa'an nan kuma abin banza ba ruwansu da shi, kawai aikatawa suke, idanu a rihe. Shaidan zai bayyana gare su ya ce musu kai ba ku amsa kiran da ake muku. Sai mu shaidan, me za ka cewa mu yi?
Sai shaidan ya umarce su da bauta ma gumaka. Ya ce ai abinda nake so, ma'ana sai shaidan ya musu wahayi irin nashi, wa inna shayatina La yuhuna ila awliyaihim Liyujadilukum.
La yuhuna. Jadilu.
Shaidan ya ce ku je ku bauta ma gumaka. Alhali kuma su a cikin wannan yanayin ba talauci, ga wadata, ga jin daɗin rayuwa, arziki ta ko'ina, kowa ba talaka wannan lokacin, kowa mai kuɗi ne, kowa mawadaci ne, kowa yana da aiki, ba ɗan zaman banza, ba takaici, ba bakin ciki a wannan lokacin, sai dai ba imani. To cikin irin wannan yanayin ne sa'ad nan mala'ika sai ya busa a cikin ƙaho. Shi ma wannan busa aka yi ta kowa sai ya ji ta, babu wanda ba zai ji ta ba, kamar yadda Allah ya ce fa fazi'a man fis samawati wa man fil ard. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon mutumin da zai jin wannan busai wani mutum ne wanda yake gyara wato kwatarni na ainihin raƙuman shi da yake wanda suke shan ruwa, yana gyaran shi saboda kai ya lalace. Shi ne farkon wanda za yi ji. Sai jikin mutane gaba ɗaya hito daga cikin shi. Sa'an nan a sake yin wata busa ta daban. Idan aka sake wata busa sai ga mutane ga su nan tsatsai suna ta kallon juna. Sa'an nan a ce wa mutane, kai mutane ku ta wurin Allah subhanahu wataala. Kenan busa ce ta biyu wadda an yi ta shi kenan, fa idahum qiyamun yanzurun. Shi ke sa ce mutane ku tsaya wurin Allah, tambayar ku za a yi. Ma'ana dai Allah subhanahu wataala cikin wannan aya mai girma yana bayyana mana cewa idan aka yi busa cikin ƙaho to duk wanda yake cikin sama da ƙasa zai gigice, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya so. Allah ta'ala ya ce wa kullun atauhu Dakhiri.
Dakhiri.
Da Allah ta'ala ya ce kowa zai je ma Allah subhanahu wataala, dukkan mutane za su je ma Allah suna makaskanta, suna wulakantattu, suna ba kowa ba. Da wani mai jin kan shirin nan zai je ma Allah subhanahu wataala shi ba kowa bane shi, da da'a da biyayya zai je ma Allah. Wanda za ka tashi sintir haihuwa uwa, haka za ka tashi tsaye. Alhali a duniya kana da kaya nau'i nau'i na kaya daban-daban sun yi kwamfule 1000. Ai akwai mutum da ke da kwamfule 1000 ko? Ko babu? Akwai su, akwai su. Saboda shi wani cikin rayuwar shi ciwon shi kenan sutura. Kuma da cikin dubin nan kwara ɗaya zai sawa, dole ya baro 999 gida. Amma shi nan jaraba shi nan wahalar shi take. Amma dai kullum kwara ɗaya zai ɗaukowa ya sa. In kuma ya maida ya sa wani dai har yanzu dai suna 99 ɗin nan, duk abin nan 900 dubu ba daidai da suna ta ya baro. Haka ne za a yi ta rayuwa. To za ka tashi ran nan ba ka da su ko guda ba ka da, ko na jikinka ma babu. Da a nuna ma ran nan za ka je ma Allah subhanahu wataala makaskanci.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya ce yau mai da hukum fatastajibuna bihamdi. Ku tuna ma kanku ranar da Allah subhanahu wataala zai kira ku, ku amsa kiran Allah subhanahu wataala tare da godiya ga Allah subhanahu wataala. Wani wuri Allah ta'ala ce thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Sa'annan idan Allah ta'ala ya kira ku kira guda ɗaya kawai daga cikin ƙasa sai ga kunan kuna ta hitawa. Saboda haka rana ce da Allah ta'ala zai kira kowa kuma kowa ya amsa. Kuma rana ce da kowa zai koma wurin Allah subhanahu wataala. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda.
Illa ati farda.
Babu wani wanda yake cikin sammai ko ƙasa ba ce sai ya je ma Allah subhanahu wataala yana bawa. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce wataral jibala tahsabuha.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Allah ta'ala ce wataral jibala, kuma zaka ga duwatsu, tahsabuha jamidatan, kana tsammanin su daskare suke, tsaye suke, sun sandare. Allah ya ce wahiya, alhali su kuma duwatsun nan suna wucewa marar sahab, irin yadda hadari ke wucewa, haka su ma da giza abin nan duwatsu da suke gunguma gunguma masu nauyi. Kasan dutse akwai nauyi ai. Amma Allah ta'ala ya ce yadda hadari ke wucewa sama, kana gan an yi ruwa, bayan an sharara ruwa za ga hadari na gudu, mala'iku suna kora shi yana gudu. To Allah ya ce dutse ma ranar alkiyama haka zai. Bana kana ganin dutse kamar tsaye yake, kamar wuri guda yake, ya tabbata yadda yake yadda yake. Allah ta'ala ya ce a gusawa yake daga wurin shi, domin aikin shi ya kare. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa tasirul jibalu sayra, duwatsu suna tafiya tafiya. Wani wuri Allah ya ce wa suyyiratil jibalu fa kanat saraba, duwatsu za a tafi da su, a sa su zanki tafiya, sai su zamanto kamar kawalwalniya, kamar gulba aljannu da kake tsinkawowa, kana cikin tafiya ka tsinkawo ruwa ga su can, ashe ba ruwa bace, hasken rana ne ya haska hanya. To haka su ma abin nan giza abin nan duwatsu za ka zaki hango su, kai ka ce dutse ne, sai ka zo sai gashe kawai hayaki ne wurin, kawai kuren shi ci sha riga an gama da shi. Kuma Allah subhanahu wataala wani wuri ce wa kayati jibalu kathiban mahila, duwatsu za su zaman to raire ne, irin raire wanda yake mai abin nan, raire mai lafki, irin raire mai tafshi kamar an tankare shi, haka za su komawa, iska na ɗaukar shi. Abinda Allah zai da duwatsu ke. Wani wuri Allah ya ce wai salunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Suna tambaye ka game da duwatsu, idan an ce nade kasa za a yi, ya za a yi da su? Allah subhanahu wataala ka ce masu rabbi yansifuha nasfa, Ubangiji na Allah ta'ala zai nike su nikewa, fa yadharuha qa'an, sai Allah ya bar su fili kawai, la tara fiha iwajan, baka ganin karkata cikin wannan wurin, wala amta, kuma baka ganin tudu. Domin Allah subhanahu wataala ya tafiyar da su. Sai Allah ya ce sunna Allahi alladhi atqana kull shay. Allah subhanahu wataala wato shi ya aikata wannan aiki, Allah wanda ya kyautata dukkan komai gaba ɗaya. Mana Allah zai yin wannan ne da iyawar shi, iyawar shi wadda take mai girma. Bismillah, bismillah. To Allah subhanahu wataala wanda ya kyautata dukkan abin da ya halitta, ya ji a cikin halittar shi abin da ya ji na hikima. To Allah ta'ala shine kuma wanda ya kawo ƙarshen duniya gaba ɗaya. Innahu khabirun bima taf'alun. Lalle Allah subhanahu wataala kudi ne masani. Ban mu sai kun. Allah ya kiyaye. Lalle Allah subhanahu wataala gwani ne masani game da duk abin da kuke aikatawa. Allah ta'ala ya taimake mu da aikata alkhairi. Allah ya sa mu kare da duniya lafiya. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Na'am.